Laha. Ga cikin falalan ranar Juma'a, ga cikin falalan ranar wa? Ranar Juma'a, da kuma yin sallah a ranar, da yin wanka, da kuma sanya turare. Wannan shine abin da ake so mutum ya lura in Juma'a ta zo, so ya ba wa'innan abubuwan guda uku muhimmanci. Na farko, sallah. Wace irin sallah? Sallar Juma'a. Na biyu shine yin wanka kafin a je sallar Juma'a. Na uku shine sa turare kafin a je ina? Sallar Juma'a. Amma kafin mu shiga cikin hadisin, bari in yi wani tambaya. Wankan Juma'a wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Eh? Sunna ne mai ƙarfi? Wankan Juma'a wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Eh? Ba wajibi ba ne? Ashe ba kwa yi. Amma ga hadisi Annabi ya yi magana. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ba a ji ba. An kashe ne? Me ya faru? Annabi ya yi magana a yi wanka a jiyar sallar Juma'a. Da haka akwai malaman da suke ɗaukan ta wajibi, akwai malaman da ba sa ganin ta a matsayin wajibi. Wasu malaman suna ganin ta a matsayin sunna ne mai ƙarfi, ba wajibi ba ne. Amma akwai wani kuskure da mutane suke game da sallar Juma'a, game da wankan Juma'a. Duk mutumin da ya je wankan Juma'a, domin ka san bambancin wankan Juma'a da wankan janaba, niyya kawai ne, da wankan Idi, da wankan Juma'a, da wankan gawa, duka wa'innan, da wankan haila, da wankan janaba, duka wa'innan bambancin su niyya ne, duk ɗaya ne, yadda ɗaya ne, ba wani abin da ya bambanta su da za ka yi su. Amma muna sane da cewa wankan janaba idan ka yi ta, ka yi alaula da a cikin wankan janaba, za ka yi zuwa kai sallah da ita ko? To amma ban da wankan Juma'a. Ita wankan Juma'a idan ka yi wankan kai kuma yi alaula, wannan alaulan ba za ta yi maka sallah ba, sai ka sake sabuwa. Alaular da ake sada ta da sallah, alaular da ake sada ta da sallah ita ce alaular da aka yi ta cikin wankan janaba. Amma banda alaular da aka yi ta dan za a je sallar Juma'a cikin wanka, ita sai ka sake sabuwa. Da haka mutane da yawa suna kuskure a wannan babin. Haka duk mutumin da ya yi wankan Juma'a kuma ya hada da alaula a cikin wankan, to idan ya fito ya sake alaula. Amma ita wankan janaba idan ka yi alaula tare da wanka a cikinta, to kana iya yin sallah da wannan alaula. To da dama mutane suna kuskure a wannan babin. Kawai mutum sai ya yi wankan Juma'a kuma da alaulan da ya wankan Juma'a, sai kuma ya kama hanya ya tafi ya je kuma ya sallah. Baka da sallah dan baka da alaula. Dan ba shar'anta yin wankan Juma'a da wato ba shar'anta yin sallah da alaulan da aka yi wankan Juma'a da ita ba. Da haka sai ka sake sabuwan alaula. Da haka wanda yake irin wannan kuskuren, to ya gyara wannan kuskure don babban kuskure ne. Kan fahimci abin da kyau? To sai ya zo cikin hadisi a cikin babin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin tala'at alayhi shams. Sannan kuskure na biyu a cikin wankan Juma'a, ba a yin wankan Juma'a tafi ofis. Idan aka yi wankan Juma'a ana yin ta ne dan sallah, ba dan zuwa unguwa ba. Haka duk wanda ya yi wankan Juma'a daga nan ya tafi ofis ba wankan Juma'a ya yi ba. Da haka ya karya ka'idar wankan. Ita wankan Juma'a ana son ita kawai an yi ta ne don zuwa masallaci, ba don zuwa ofis ko kasuwa daga nan a biya a wuce masallaci ba. In dai har ka san Za ka yi wankan Juma'a ka tafi ofis, yi wankan ka kawai, amma ba batun magana wankan Juma'a. Asali abin da ake so shine yin wankan da sada ta da masallaci, ba yin wankan da tafiya unguwa ko ofis ko kasuwa ba. Daga nan daga kasuwa zan biya sannan wuce masallaci ba. Wannan idan ka yi haka ka karya ka'idar wankan Juma'a. Da haka ka'idanta shine dole ya sadu da sallar Juma'a. Wannan shine abin da ya kamata a gane daga cikin kurakuran da ake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu yawmin tala'at alaihi shams, mafi alherin rana, mafi alherin ranan da rana ke fitowa, yawmul juma'a, ita ce ranar Juma'a. Me yasa aka ce wannan rana ita tafi kowace rana cikin kwanuka bakwai alheri? Annabi ya ce fihi khuliqa Adam, a ranar Juma'a aka halicci Annabi Adam. Fihi khuliqa Adam, a ranar Juma'a aka halicci wa Annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, a wannan rana ta Juma'a ne aka shigar da Annabi Adam aljanna. Wa fihi ukhrija minha, kuma ranar Juma'a shedan ya masa makirci aka fitar da shi daga aljanna. A karashen wani hadisin kuma ya ce ranar Juma'a kuma za a tashi kiyama. Da haka wannan rana tana daga cikin rana mafi daraja cikin kwanuka bakwai da ake da su, wanda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yake cewa wannan rana ta Juma'a da kuke ganin ta, Allah ya ɓoye wa mutanen baya ita. Mu wannan al'ummar ta Annabi sai Allah ya bayyana mana falalanta, sai muka dace da ita, sai ya zama ita ce mafi alherin rana ta musulmi a duniya. Da kuma falalar cewa wanda ya mutu a daren Juma'a ko ranar Juma'a yana da wata daraja ta musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan yana nuna maka darajar ranar Juma'a. Sannan kuskure ne a ringa kiran Juma'a da wato short day da kuke ce mishi, wannan ba gaskiya ba ne. Ba ta da bambanci da sauran ranaku a kwanukanta, a awowinta da sauransu. Ta ce ai ta short day ne, ba wanda ya faɗa haka. Kuma ba a shar'anta wa musulmi ranar Juma'a ya ki zuwa aiki ba. Domin abin da Allah ya ce fa iza qudiyatis salatu, da an gama sallah, fantashiru fil ard, ku watse ku shiga doron ƙasa, wabtagu min fadlillahi, kowa ya koma kasuwa, mai ofis ya koma ofis. Da haka ba a shar'anta wa musulmi su fito su yi fada su ce tunda Yahudu suna da ranar Asabar ko Lahadi kuma Nasara, da haka mu ma dole a ba mu hutu Juma'a. Ba wanda ya dora wa musulmi wannan. Ka je ka yi aikin ka, Allah ya ce idan ka hidi abin da in gwamnati ne ta ga dama take gani ya dace ta yi haka, wannan kuma ba za ku hana ta ba, ra'ayinta ne. Ya ce to mu ma mun kaman Kaduna nake gani har yanzu haka ake yi ko? Kaduna kaga yan Rufai da ya zo sai ce Juma'a ba aiki. Don ban san ko yanzu ba dai, amma dai a zamanin sa abin da ya tsara kenan. Da haka a Juma'a, Asabar, Lahadi kwana uku ne wannan ranar hutu, hutun aiki. Wannan kaga tsari ne na gwamnati, in ta yi ba laifi, ita ta ga dama. Amma musulmi ba za su tada hankali su ce sai an ba su hutun Juma'a ba. Allah ya ce in kun gama, da zaran kun gama ibada, Allah ya ce to kowa ya koma kasuwa, wabtagu min fadlillah, kowa ya je neman falalan Allah, wazkurullaha kathira, Allah ya ce ku ambaci Allah mai yawa. An fahimta? Sai zo cikin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a, duk mutumin da ya alaula, fa ahsana alwudu'a, kuma ya kyautata alaulansa, inji manzon Allah. Summa atal jumu'a, manzon Allah sai ya ce sai mutum ya zo masallacin Juma'a, fastama'a, kuma ya zauna a masallacin yana jin abin da liman yake na huduba, wa ansata, kuma yayi shiru bai yi surutu ba, inji manzon Allah. Duk wanda ya dace da wannan, Annabi ya ce gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'a, zunuban da ya yi tsakaninsa da juma'ar da ta wuce da wannan juma'ar da ta yake cikinta, Allah ya ce ya yafe, saboda ya kiyaye ka'idar da ake buƙata. Wa ziyadatun salasati ayyamin, aka ce a hakan ma sai aka ƙara mishi kwanaka 10 akai, a uku akai, su ma ya samu gafara a ɗoriyar kwana nawa? A ɗoriyar kwana 3. Kun gane? Idan muka duba za mu ga cewa ashe duk wanda yake so kenan a gafarta mashi zunubansa ranar Juma'a, To shine na farko, yayi alaula, ya kyautata alaulan, ya tafi masallaci na juma'a. Abu na biyu, ya zauna a cikin masallacin ya saurari hudubar liman, hankalin shi zai yana kan liman. Abu na uku kuma, ya shiru, kar ya yi magana da kowa. Duk wanda ya cike wannan ka'ida guda uku, to zuzzunuban da ya yi tsakanin juma'ar da ta gabata da wannan juma'ar da ta halatto yake cikinta, manzo Allah ya ce shakka babu Allah ya yafe masa. Allah ka gafarta mana. Sai ya sake cewa da ƙarin kwana 3, sai ma a ƙara mai bonus na kwana nawa? Na kwana 3. Kwana daga kenan sai a ƙara mashi da Asabar da Lahadi da Litini. Allah ya sa mana ciki. Me kake so ka ce?
A sallar Juma'a.
Na'am.
Lokacin juma'a. Sanda kusan da liman zai fara kutuba na larabci, sai wani zauna ya sai tashi ya ƙarasa ya ƙarasa. Ɗan jinkirtawa, wasu sun ce shiru ake, wasu sun ce addu'a ake. Amma a karatun da wanda ya addu'a ya yi magana, tare da shiga cikin wannan mutum ya shiga wannan.
Wannan idan liman ya hau mumbari yana huduba yana tambaya, idan yayi huduba ai akwai zama da yake sai ya sake miƙewa. Yace ya ji ana yin, wasu na yin addu'a, kuma gashi na ce kar a yi magana. Yin addu'a a lokacin bid'a ce, ba ta inganta sunnar manzo Allah ba. Bid'a ce, ba ta daga cikin sunna. Lokacin da liman ke kan mumbari ba a yin wani addu'a, shiru ake yi. Abin da yasa wasu suke ganin kamar ana iya yi shine ai an ce wai akwai lokacin da idan mutum ya yi addu'a ya dace, Allah na karɓan addu'ansa ranar Juma'a. To shine wasu ke cewa shine lokacin da liman ke kan mambari. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan lokaci ya tabbata ne kan cewa lokacin bayan la'asar ne. Duk wanda yake so addu'ar shi ta karɓi ranar Juma'a, to ya kintaci lokacin la'asar. Duk addu'an da ya ana sa ran Allah ya karɓa. Ita ce addu'ar da Annabi ya ce wanda ya dace ranar Juma'a da wani lokaci, shakka babu a lokacin Allah karɓan addu'a yake. Sai masu ilimi suka ce wannan lokacin shine lokacin sallar la'asar. Haka duk wata addu'a da kake so ka yi ta ranar Juma'a, to kintaci lokacin la'asar, ba wai lokacin da liman ke kan mambari ba. Domin abin da kai ake so a kan mambari liman yana yi, kai kai shiru. Da haka ya saba wa sunnar manzo Allah mutum ya daga hannu dan liman ya zauna, kafin ya miƙe kowa sai ya ta haka ya ta addu'a. Wannan bid'a ce, bai tabbata cikin sunnar manzo Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa man massal hasa faqad laga. Duk wanda ya shafi tsakuwa a cikin masallaci ana huduba, to yayi lagau, ya rasa ladan juma'a sa gaba ɗaya. Me za a bashi? Shine ladan la'asar, ladan sallar azhar ne. Ana huduba sai ka ɗauki wayarka, kayi lagau, juma'a ka ta tafi. Ana cikin huduba sai ka yi wa wani magana ka ce wane yi shiru, ce mishi da kai yi shirin, ka rasa juma'arka. Ana cikin huduba ka ɗauko calculator ko kuma wani abu ko wayarka ka tura test. Duk wanda yi wannan liman na huduba ba yi da juma'an nan gaba ɗaya. Kawai rangwamen da zai samu shine za a bashi ladan sallah azhar ne, amma ba ladan juma'a ba. Da aka shi sa Annabi ya ce man wa man massal hasa faqad laga. Duk mutumin da ya taba tsakuwa ana huduban juma'a, to lalle yayi lagau. To yanzu ba tsakuwa ake taba ba, waya ake ɗauka a ita chatin ba liman na huduba. Akwai guraren da jahilci ya musu kanta ma, idan liman yana huduba zuwa za ka yi ganin su da daddumansu a rataye suna tsaye a jikin katangan masallaci, wani a lungu, wai ana jira sai an fara karika mata salati. Duk wa'innan ba su da ladan juma'a kakaf ɗinsu, ba su da juma'a nan gaba ɗaya, sai dai azahar. Azahar kawai ladan azahar suke da shi. Da aka ba su da bambanci da wanda ya sallah azahar. Da haka idan ana hudubar juma'a ba a so a ji motsi. Sannan akwai kuskuren da za ka ga wasu na yi, musamman yan agaji. Za ga ana cikin huduba sai ka ga yan agaji sun fara zagayawa da akwatu. Duk wanda ya saka kuɗi na fi sabilillah ana cikin huduba ba yi da juma'a. Shi ma dan agajin bai da juma'a, wanda ya saka kuɗin shi ma bai da juma'a. Saboda a lokacin ba lokaci da za a ɗauki hankulan mutane ba. Kowa ya mai da hankali ya bauta wa Allah, ya saurara abin da ake faɗa. Wannan ita ce ka'idar juma'a.
Allahumma sai dai in an idar in agaji su zagaya. Sai su a ai an idar mutane fita suke. To ba mai rabo zai bayar ba, rabon na wucewa ne. Ba zai yiwu dan fi sabilillah ba a saba sunnar manzo Allah. Ba zai yi saboda fi sabilillah. Akwai masallatan da suna irin wannan, kuma wannan abin jahilci ne. Bid'a ce, saba wa sunnar Manzon Allah ne. Da haka har ana cewa Allah da ya tashi bai faɗa game da sallar juma'a. Ku ji maganar da Allah bai yi wannan magana akan kowace sallah ba sai sallar juma'a. Yace ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a. Sai ce me? Fas'au ila dhikrillahi wa zarul bayya. Allah ya ce da an kira sallar juma'a, ma'ana liman ya fara huduba, Allah ya ce ku tafi zuwa ga ambatan Allah, ku bar siye da siyarwa. Da haka duk wanda ya siya abu ana huduba to bai da juma'a. Wanda ya siyar bai da shi, sannan kuma cinikin bai yi ba, za a bata cinikin. A mayar wa wace mai kaya kudinsa, shi mai wanda ya siya mai masa kuɗin, mai masa da kayansa. Domin saba wa sunnar manzala ne. Amma yau duk an sa kafa an shure wannan ka'idar. Za ka ga masallatai a yau ana huɗu ba mutane suna ka cinike kasuwancinsu. Wannan abin saba wa sunnar manzo Allah ne. Kuma duk wanda ya yi wannan ka tabbatar bai da juma'a a ranar. An bayyance abin da kyau? Security ya danganta da me ke tafiya a wajen. Idan akwai hasashen matsalar tsaro, to ba laifi dama wasu su tsaya su kula da al'umma da abubuwan hawa. Wannan ba su da laifi a ciki. Wannan lalura ta kai su ga haka. In ya so lokacin da aka tada iqama, to a lokacin kaga sai su zo su bi jami'i sai sallah. In har ta kai matsayin da ma rashin tsaron ya kai mataki da za idan suna sallah za a iya farma musulmi ko a iya yin wani abu saboda suna sallah, to su za a ware su kar ma su yi sallar sai an gama sai su yi nasu. In sun tashi me za su yi? Azhar za su yi. Shikenan.
Da alama yara suna kusa da
Ai ka faɗa, ka riga ka ji.
Yaran sun yi magana kai kuma.
Wato ya ga yara suna magana sai musu haka shi. Yanzu wannan demonstration ne, kuma an ce wa man masal hasa faƙaɗi laga. Ai shi ma masal hasa ba magana ba ne, ba demonstration ba ne, to duk ɗaya ne. Da haka haka da ka ce mishi ka rasa juma'a ka. Ai duk wanda kaga yana surutu banza ake yi da shi. Liman shi yake da alhaki mai magana. Wata rana muna cikin masallacin nan sha Abakar Mamu Gumi ranar Juma'a. An liman fa na huɗu ba aka kira wani a waya daga a cikin masallaci. Mutane da aka ji hayaniya ya gaya maka wajen mutane biyar suka tashi suka fara mai magana. Kai dan baka da mutunci. To kaga yanzu duk mutane biyar da sun rasa juma'a su. Saboda sun bai magana. Magana ba ba so ka ba wani, ka rabu da shi. Liman ne idan ya ji abin ya yawa shi sai ya mishi magana da kansa. Ya ce kai mana shiru ku tashi gaba da. Wannan ba laifi shi liman yana. Amma kai ba a ce ka ce komai ba, ka rabu da shi kawai. Ya ta hayaniya shi. To akwai kuma kuskuren da za a ga mutane suna yi. Wasu shigo masallaci liman na huɗu ba kuma sai ya ga mutum ya mika ma hannu. Assalamu alaikum. Kai banza da shi kaka mika mishi. Banza da shi za ka yi, kaka ansa. Ya miko maka hannu ka rabu da shi. Ya ma sallama kar ka ansa, ka rabu da shi. Ai ba a ce ai magana ba sai an gama tukuna zai ka ce to wa alaikum assalam. Ko ba haka ba? Kaliman da wani ba ka zo kana cewa assalamu alaikum. Wa ya sa ka? An bayyana? Wannan shine. Sai ya zo ya sake cewa manzon Allah sai ya ce layantahiyanna aqwamun an wadi'ihimul juma'ati, ko dai mutane su bar su hannu dangane da barin zuwa sallar juma'a, aw la yaktimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah ya shafe zuciyarsu, summa la yakunanna minal gafilin, sai su zama cikin wa rafkarannu. Allah ka tsare mu. Ya zo wannan shine darasi na 16. Sai darasi na 17 shine fi ba'd makruhati salati, A cikin wani sashe na makaruhi, abin da in kai shi a sallah ya zama makaruhi. Wa tahrimul mururi baina yaday musalli, da kuma hani game da wuce gaban mai sallah. Wa dukhulu fi nafilatin ba'da shuru'il imami, da yin nafila bayan liman ya fara sallah. Wa raf'ur ra'si qablahu, da kuma daga kai ko wa raf'ir ra'si qablahu, da yin dagowan kai kafin liman ya dago. Wayannan su ne abin da yake so ya magana akai. Kusan zai hade su a hadisi uku ne kawai. Hadisin Abu Huraira, Abu Huraira ya ce na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khasri fi salati. Manzo Allah yayi hani game da al khasru fi salati. Me khasr? Bisad shine riƙe kwankwaso. Kun gane riƙe kwankwaso? Manzo Allah ya hana mutum ya riƙe kwankwaso a sallarsa. Da haka ne kuna ɗauke mana hankali, bai gama tsayawa ba har yanzu. Bai gama tsayawa ba ne har yanzu? In ba zai yi ba hakura mana. Ba caji ne ko? Kun gane khasru? Shine sa hannu haka a kwankwaso a cikin sallah. Wani zai tambaya ce to da ba akwai masu yi ne? Eh, akwai masu yi. Wannan ita ce irin ibadar Yahudawa. Sai manzo Allah sai ya hana musulmi su yi ta. Yahudawa su ne in sun zo bautan Allah sai su dora hannu akan wa? Akan kwankwaso, irin yadda mata ke dora hannu su yi haka. To wala ba lalaci ba. Ta za ka zo kana sallah ka dora hannu akan kwankwaso? Kaga akwai lalaci a ciki ko? Da sai aka ce haramun ne, annabi ya haramta, ya ce kar a yi haka. Wa qala, sai annabi ya ce la salata bi hadrati ta'amin, babu sallah idan abinci ya halatta. Annabi ya ce kar ku yi sallah muddan ga abinci an kawo sai kun ci abinci. Wala wa huwa yudafi'ul akhbathaini, manzo Allah ya ce haka nan lokacin da zaka je yin fitsari ko bayan gida, annabi ya ce ka aje sallah a gefe sai ka kammala sannan ka je ka yi sallah. Da haka ba sunna ba ne kuma ba tsoron Allah ba ne mutum na jin yunwa a kawo abinci ya kuma je ya yi sallah bai ci abincin ba. Sannan ba tsoron Allah ba ne mutum na jin bayan gida ya matse ya je ya yi sallah da wannan bayan gida, ko yana jin fitsari ya matse. A nan manzo Allah ya ce an maka afuwa ka je ka kammala duk bukatarka, ko da lokacin sallah zai wuce ne to ka biya bukatarka tukunna. Amma fa ba wai abincin da mutum baya jin yunwa ba, baya jin yunwa, abincin da mutum baya jin yunwa wannan kam zai iya haƙura ya je ya sallah ya dawo, ko kuma dama yunwan ba mai matsawa ba ne, ba sosai yake jin yunwan ba. To a nan kana da daman ka haƙura ka je kai sallah ka dawo. Amma kana jin yunwa mai tsanani kuma sai ga abinci an kawo, wannan shine sunna. Wannan ba yana nufin wai ci na gaba da sallah ba ne, faɗa ci baya gaba da sallah, amma a nan dai cin na gaba da sallah, ko ba haka ba? Abin da ake nufi kenan. Muslim ya rawaito daga hadisin Abu Huraira, manzo Allah yake cewa ma bala aqwamin yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salatihim. Manzo Allah ce me ya samu mutane ne suke daga idanuwansu zuwa sama in ana sallah? Mutum ana sallah sai haka. Kun gani? Annabi ya ce me ya samu mutane suke yin haka, inji manzon Allah. Annabi ya ce fashtadda qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi zalika, har sai da annabi ya tsananta magana akan haka, hatta qala, har sai da annabi ya ce layantahunna an zalika, ko dai mutane su bar daga idanuwansu zuwa sama, aw la tuktafanna absaruhum, ko kuma aw la tuktafanna absaruhum, ko kuma idanuwansu ya kafe ya kidawowa. Haramun ne idan ana sallah, kuma makaruhi ne idan ana sallah mutum ya daga idan shi sama haka. Idan mutum yana sallah ina ake so ya kalla? Shine gurin da zai yi wa Allah sujuda. Da haka idan kana sallah haka zaka sa idanka inda zaka yi wa Allah sujuda.
Da haka baya halatta a daga kai a dinga kallon sama. Mazala ce ko dai ka daina, ko kuma a yi rashin sa'a wata rana idan ka ya kafe ya ki dawowa. Kaga ba an samu matsala ba. Akwai hadisi da ya zo sai manzo Allah ya ce law ya'lamul maru baina yaday al-musalli. Hadisin Abu Jahim, Abu Juhaim kai, ya ce da a ce masu wuce gaban sallah sun san bala'in da suke ɗaura wa kansu in ana sallah, da a ce mutanen da suke ƙetare gaban sallan mutane, in ji manzon Allah, ya ce da sun san bala'in da suka ɗaura wa kansu, maza alaihi, da sun san bala'in da yake kansu in sun ƙetare sallan mutum. Manzo Allah ya ce lakana an yaqifa 40 khairan lahum min an yamurra bayna yadayhi. Annabi ya ce sai ya fi mishi alheri ya tsaya, in ma mai sallan ba zai idar ba sai nan da kwana 40, to ya jira har sai ya idar kafin ya wuce gabansa. Ya fi mishi alheri da ya wuce gaban nasa. Wasu masu ruwaya suka ce a'a, ana nufin ma shekara 40, inda a ce zai yi sallan tsawon shekara 40 bai wato ainihin sallah mai ba, baya halatta ka tsallake sai ka jira bayan shekara 40 ya gama sallah. Ya fi maka alheri da ka wuce gabansa. Da haka masu wuce gaban masu sallah da sun san girman saba wa sunnar da annabi sannan manzon Allah da suke yi, to da ba su wuce gaban mai sallah ba. Mutumin kuma da yake barin mutane suna wuce gabansa alhali yana sallah, shi ma da ya san girman matsalar da ake ba wa sallah shi, to da bai bar kowane irin mutum ya wuce gaban sallarsa ba. Domin haka annabi ya ce duk wanda ya zo wuce gaban sallan ka, annabi ya ce ka hana shi. Idan ya sake dawowa ya ce zai wuce, annabi ya ce ka yaƙe shi da ƙarfin bala'i, sai inda ƙarfin ka ya gare, kar ka bar shi ya wuce gaban ka, domin zai rage maka darajar sallah ne. To shi yasa manzo Allah ya sunnanta yin sallah a bakin sitra. Kar ka yadda kai sallah, annabi ya ce sai inda sitra yake. Manzo Allah wata rana yana sallah, sai ga wata dabba ta zo za ta wuce tsakankaninsa. Annabi ya dinga matsawa, ya dinga matsawa, har sai da manzon Allah ya jingina cikinsa da kirjinsa da jikin bango, sai akuyar ta bi bayan manzon Allah sai ta wuce. Da haka ba daidai ba ne kana sallah mutane su dinga getara gabanka kuma kana kallo, ka hana su wucewa. Su kuma masu wucewan su ji tsoron Allah su daina, ko ka nemo sitira ga yanan da an buga su an aje. Amma kuma idan mutum yana sallah wurin da koda babu sitira, idan akwai distance, wannan babu laifi, yana iya wucewa, kowa zai iya wucewa ma. Misali kana sallah a daidai inda wancan bawan Allah yake zaune, to wanda yake nan wajen zai iya wucewa, ba yi da matsala da wancan, saboda distance ɗin ya kai ya wuce din, ko da ba sutura. Amma ku dab da dab shi ake magana ba a so ka ƙetare, amma idan akwai distance za ka iya wucewa. An fahimta? Sai manzo Allah ya ce a cikin hadisin Abu Huraira, Muslim ya ce iza uqimatis salatu, manzo Allah ya ce idan an tada iqaman sallah, fala salata illa al-maktuba, baya halatta kai wani nafila ko wata sallah in ba wannan sallar ta wajibi ba. Da haka ana tada iqama duk wata sallah ta tashi daga aiki sai wanda yake na wajibi. To ta iya yiwuwa ka shigo masallaci ka kabbara kenan ka fara nafila, sai ga liman ya shigo. Yana shigowa aka tada iqama, to ka yanke sallar ka bi wannan sallar, shine sunna. Dan haka zaka samu riba biyu. Riba na farko, zaka samu riba na koyi da sunnar manzo Allah, ka hakura. Na biyu, za a baka ladan kayi sallah. Kayi sallah haka za a baka ladan sa. Amma sai dai malamai suka ce idan har kana da yaƙinin zaka iya kammala sallar kafin liman ya ƙulla raka'a, to ba laifi, kana iya ƙarasa sallar. Misali kayi raka'a ɗaya, sura ɗaya, kuma sai ga liman ya shigo, to kana da yaƙinin zaka iya ƙarasa ɗayan kafin wa? Kafin liman ya ƙulla raka'a, to ba laifi ka ƙarasa ɗayar. Ko kuma ka tashi raka'atul fajirin nan da yake da muhimmanci, ila masallacin da kuke zuwa ku yi sallah ana jan dogayen surori, to kuma kana so ka kana kwaɗayin raka'atul fajiri, to zaka iya yi muddan kana da amincin zaka kammala liman bai kulla raka'a ba. An bayanci abin da kyau? Amma idan baka da wannan amincin, to ka hakura, shi yafi maka alheri. To da haka ba daidai ba ne ana cikin sallah ana iƙama mutum yana nafila.
Domin yanzu wannan sallar ta kore wannan da zaka yi din. Wannan shine abin da wannan hadisi yake nuna mana. Sai manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira, annabi ya ce amma yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam? Ina masu dago kansu kafin liman ya dago? Annabi ya ce ɗayan ku baya jin tsoro kafin liman ya dago shi ya dago da kansa. Annabi ya ce an ya ja'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Allah ya juya halittan kansa ya koma halittan kan jaki. Ɗayan ku baya jin tsoron hakan ta faru da shi? Aw ya ja'ala suratahu surata himarin, ko Allah ya maida suransa surar jaki. Da haka abin da annabi yake tsoratarwa a nan shine masu dago kansu kafin liman ya dago, su ake cewa yayan liman a sallah. Da haka su kafin liman yayi sun yi. Da haka a sallah mutane kashi uku ne: akwai kanin liman, akwai yayan liman, akwai tsaran liman. Yayan liman bayi da sallah, haka nan tsaran liman shi ma bayi da sallah. Kanin liman shi yake rawa, shi yake da sallah. Yayan liman shine wanda kafin liman ya dago shi ya riga yawa, shi ya riga ya dago. Kanin liman shine shi kuma kafin shine sai ya jira liman ya dago, to shine daidai. Tsaran liman shine tare suke dagowa. Don haka idan ana sallah mutum ya zo ya ga liman na sallah, yana bin liman sallah, sahabbai sai suka ce mun kasance idan mun ga idan annabi yana sallah mukan bi shi sallah. Ɗayan mu baya yunkuri a lokacin da annabi ya tafi sujuda, ba wanda yake motsa ma jikinsa sai annabi ya daidaita a sujuda sannan sai mu bi shi. Amma yanzu kawai da an ce Allah, kamun ka ƙara akbar ɗin to wani ya tafi. To akbar ɗin tare za a ƙarasa. Ina sunna take anan? Ina sallah take anan? Saurin me kake? Ina kake so ka tafi? Annabi ya ce innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi. Annabi ya ce an sa muku liman ne dan ku dinga koyi da shi. Annabi ya ce idan yayi ruku ku jira sai yayi sannan ku yi, ku jira sai yayi sujuda sannan ku yi, sannan ku jira sai ya dago sannan ku dago. Amma duk mutumin da ya san yana bin liman sallah tare suke sujuda ko yana ma riga liman, to ya tabbata shi jaki ne, inji manzo Allah. Da haka jaki ne shi. Kuma watan wata rana zai iya komawa jakin na gaske, in ji manzo Allah. Sosai. Ko bai koma na gaske ba to sai ya ko halayyar shi sai ya zama irin na jakuna. Ko ba ka ba? Ba shi da ake cewa jaki baka ji bugu ba? To mu anya ma wannan abun ma bata same mu ba kuwa ba. Jakantan nan ba ta bin ma kuwa. Duk bala'in da ake a ƙasa da ba mai motsi. Ko ba haka ba? Anya ba zama jakuna ba. Kaga ɗabi'a sai ta bi ka saboda saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da a tarihi ba a taba ganin wanda ya zama jakin ba, amma tsoratarwa ne ko? A to ta iya wani ya ce zai yi izgili wa hadisin, tunda an taba samun wani ya yi wa hadisin manzo Allah izgili. Wai an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna shimfiɗe fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi saboda yadda da hanyar da yake tafiya zuwa neman ilimi. Sai aka samu wani zindiki maƙiyin hadisin manzo Allah, sai je yayi takalmin kusa ta ƙasa, ya ce to sai in tattaka fuka-fukan mala'iku. Tun da yi wannan takalmin ya sa kafan shi a takalmin, tun daga ranar har ya bar duniya kafan bata ƙara aiki ba. Har ya bar duniya kafan bata ƙara aiki ba. Wanda yake ganin kuma ƙarya ne ya je ya gwada, ko ba haka ba? Sai kuma ya jira tashi shi ma. Haka da wasa kai wa hadisin manzo Allah izgili, ko kake ganin ba daidai ba ne, ko kake ganin wani abu, wallahi kafin ka mutu sai ka ga mafi ban mamakin ayar Allah a kanka. Kar ka ma ba gaggawa yake ba, ba ma a sauri a kanka, ba mai sauri dan ba wanda yake da lokacin ka. Amma wallahi na tabbatar maka duk mai yaƙi da sunan manzo Allah, wallahi kafin ya mutu sai kaga abin da zai baka mamaki a kan shi. Sai kaga Allah ya aje abubuwa da ban mamaki a kansa. Wannan ita ce sunnar Allah. To saboda haka wannan shine. Sai darasi na 10 addarsu samin wa ashara 18 shine fi sunanin ratibati wal witr wa duha. Shine sunnoni